Yanzu gashi a wannan maulidin da ake, an ɗauki kuɗin mu wajen miliyan 70 aka ba su, da shanu, da shinkafa, a bidiya, a bidiya. To Allah ya isa. Ni dai kan ban yafe rabona ba. Wallahi ni ban yafe rabona ba. Wallahi ni ban yafe rabona ba. Wallahi ban yafe ba, ran tashin kiyama da ban kaso na. Wallahi ban yafe ba. Wanda ba karar na faɗa, ban fa yafe ba. Yawa. Domin kuɗin ƙasa, kuɗin ƙasa, kuɗin jiha namu ne, namu ne, muna da haƙƙi. Kuturu ne, makaho ne, yaro ne, tsoho ne, musulmi ne, ba musulmi ba, yana da haƙƙi, dukiyarsa ce. In aka aiwatar da ita inda bai halatta ba, yana da haƙƙin ya kiyafewa a biya shi. Ran tashin kiyama kuma za a biya mu. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Ba mu yadda da maulidi ba, balle mu yadda da kuɗin mu a ba su. Ba mu yadda mai tafiya Senegal ba wajen bautan Inyasi, balle a ɗauki kuɗin mu a ba su, ba mu yadda ba. Ko ruwan sha pure water akai wajen maulidi, in dai namu ne, ba mu yafe ba. Aqidar mu a fili take, ba ɓoyo ɓoyo. Wala ban ɓoye ba. Yawa, ba ɓoyo ɓoyo. Yawa. Ranar sallan Juma'a ba ɗauko ruwan sha aka kawo mana ba, amma kai wajen maulidi. Ranar ƙaramar sallan Idi, mu je mu cika, ga sallan Idi a Qur'ani, ga shi a hadisi, ba a kawo ruwan sha ba, ba a kawo pure water ba, a kai wajen maulidi, taron bidi'a, haɗuwar mata da maza a wuri guda, ana waƙe-waƙe, ana shirka, ana rawa, ana kafurci, a kai musu abin taimako, ba mu yafe ba. Ba mu yafe ba. Yawa, ka ji da kyau, ba mu yafe ba. Yawa, kuma wallahi Allah sai ya kwato mana.